Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyan mu a koda yaushe, muna muku fatan alheri alheri. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da sabon bidiyo wanda insha Allahu muna fatan zai wato ilmantar, zai kuma wato nishaɗantar da ku. Kowa zai ji daɗin kallon wannan bidiyo in Allah ya yarda. Kamar yadda kuka gani tun a title da na rubuta, zan yi magana ne akan yadda za ka mai da wayarka ta koma wato kamar kwamfuta, kuma za ka iya juya ta kamar yadda za ka ake wato kwamfuta take wato a kwance. Domin yin wannan aiki muna buƙatar wasu 'yan abubuwa, amma kafin mu fara wannan aiki ina fata wato wanda bai danna alama subscribe ba ya daure ya danna alama ta subscribe, sannan ya danna min alamar ƙararrawa don ya samun sababbin shirye-shirye na da zarar na ɗora. Kai tsaye zan fara wannan aiki. Kafin fara, muna buƙatar wato application wato guda biyu. Akwai wato RL rotating bubble rotating, shine wato wannan application ɗin RL bubble rotation. Gashi nan kuna gani an rubuta RL bubble. To muna da buƙatar wannan application. Already zan saka muku shi a description, zan ajiye muku shi gabaki ɗaya application ɗin guda biyu, sai mutum ya sauke shi a wayarsa. Wannan application da shi za mu yi amfani wajen wato ita rotating ɗin wato ita wayar, domin ta yi rotating kamar kwamfuta ta, saboda mutum ya ji daɗin wato amfani da ita yayin da take a kwance, za ta fi daɗin amfani ba wai a tsaye ba. Kuma sannan shi wannan application ba abin da ba zai iya juyawa ba. Kamar yadda kuka sani, wayoyin nan idan misali waya tana free baka shiga ko ina ba, ba damar ka wato juya ta. To amma da zarar kana amfani da wannan application za ka ga cewa ka juya wayarka. Kamar yadda kuke gani, ga wayata ta juya. Kamar yadda kuke gani, ga apps ɗina ga su nan gabaki ɗaya. To haka wannan application wato na RL Bubble yake. Ko menene, ko wane iri ne, ko Facebook, ka san kun san cewa wato Facebook baya juyawa, amma in dai kai using by wannan wato application ɗin, zaka juya ko menene a wayarka. To za mu yi amfani da shi muna da buƙatar sa. A wato yanzu kuma sai muna buƙatar wato application ɗin nan. Wato kafin mu je daga application na gaba, wato zan je wato application details domin wato mu saita shi ya aiki yadda ya kamata. Za mu shiga wato app notification. Already komai kuna ganin komai a buɗe, ba ni da buƙatar saita wani abu. Ku tabbatar cewa kun cike komai a nan gurin. Ba no permission wato require is allowed to display. Okay, nan gurin display other app is allowed. A wannan application kenan na riga na yi ticking, kuma za ku shiga idan a off yake kuma da shi wato on. Bayan ka gama wannan saite-saite, ka tabbatar da cewa komai ka kammala shi, kai tsaye kawai za ka yi amfani da application ɗinka cikin sauƙi. Kamar yadda kuke gani can enable, idan wato a off yake, shi ma za ka mai da shi on. Sannan ga abubuwa nan da yawa. Nan ga color, bubble color, wato shi wannan abin da za ka danna, wannan na ƙasan wanda ake danna shi za ka danna saboda wayarka ta juya. Zan iya canza shi zuwa kaloli da yawa, sai kalar da na ga damar sakawa. Kamar yadda kuke gani, zan caccanza. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na canza shi, gashi na ƙasa na canza shi. Sai na ƙasa kuma wato icon color, kalar wato shi icon ɗin, wato kalar da zai koma. Nan kuma wato size ɗinsa, idan na so zan mai da shi babba, na so zan mai da shi wato ƙarami, shine size kamar yadda kuke gani. Nan kuma shine wato offset, inda zan iya canza mai direction gabaki ɗaya. Nan ma canza direction ne, na ga dama sa shi a center ko top ko right ko left gabaki ɗaya.
Ga sauran settings na wannan application wanda ba wai dole muna ba ma wani buƙatar su, tunda already application ɗin an ba shi damammakin da zai yana aiki. To yanzu mun gama da wannan application. Yanzu application ɗin na biyu shine wanda za mu yi aiki da shi, wato computer launcher. Shine wannan application da kuke ganin na danna shi. Shi ma shiga wato app details domin na saita shi yadda ya kamata. Yawwa, yawwa, kamar yadda kuke gani na shiga wato no app na notification, komai a kunne yake. Wato sai in shiga permission. Kamar yadda kuke gani ga permission nan da ya babu shi, wato sai in ticking a ko'ina, in bashi permission, in bashi damammakin da ya kamata. Kamar yadda kuke gani, is not allowed in home app. To ya kamata a mai da shi home app saboda yin wannan aiki. Kai tsaye kawai zan wato danna home app, danna. Yawwa, yanzu sai in kai mai da shi kan wato computer launcher. Bayan da yana HOS launcher, sai in dawo da shi kan computer launcher. Yawwa, kamar yadda kuke gani na dawo da shi. Bara in jira ta saboda wato ta yi updating, wato ta koma abin da na canza ta. Yawwa. Kamar yadda kuke gani gashi nan wato ta koma kamar kwamfuta. Ga themes nan, ga restrict, wato restrict theme, ga abubuwa nan kala kala. To idan ina so in yi rotating ɗin ta ma gabaki, tunda ina da wannan application, zan iya juya ta. Kamar yadda kuke gani ga cikin wato memory na, ga abubuwa nan, ga Facebook, hotuna na Facebook misali kamar wannan kenan, ga na Instagram screenshot, speaking, wato snap pic, ga thumbnail, ga screenshot and so on and so forth. Nan ga ya alama ta kibiya, wadda wannan ta alama ta back, wannan wato ta shiga next, ga off. Wannan shine tsarin da wayarka za ta koma a yayin da ka yi wannan aiki, ka saka wannan wato launcher da kuma wannan application. Ko ba da ba wannan application, za ka iya launching ɗin ita launcher. Wannan application ɗin shi amfaninsa kawai in kana so ka juya wayar taka wato ta koma a kwance kenan, shine za ka yi amfani da wannan application da nake amfani da shi a yanzu. Amma idan ba ka buƙatar ta ta juya, kai tsaye kawai zan ce baka da buƙatar wannan application. Yawwa, to yanzu wato abu na gaba, bayan ci gaba da nuna muku abubuwan da take da shi, duk ga wajaje nan da yawa. Yawwa, ga wajen time nan, ga wajen Google search. Yawwa, kamar yadda kuke gani, da kayi switch off zaka wato nan shine apps ɗinka, a haka za su kasance a tsaitsaye, a haka za su kasance. Kai tsaye zan shiga wato themes na wannan. Kamar yadda kuke gani nan duk themes ne kawai, ba su buɗe ba, bare mu ga kalar su. Akwai wannan themes ɗin zaka iya canzawa wato yanayin launcher, wato ko wallpaper ko dai wani tsarin ta ya canza ga baki ɗaya. Duk wanda kake so a nan kawai alama ta install zaka danna, zaka canza da wato abin da kake so. Kamar yadda kuke gani duk gasu nan da yawa, sai wanda ka zaɓa daga cikin su sannan zaka saka. Inda zaka yi ta wucewa zaka yi ta ganin themes kala kala masu kyau gabaki ɗaya. Sannan ga wato games themes duk gasu nan gabaki ɗaya, komai da komai ga su nan, ba ka da wata matsala. Yawwa, kamar yadda kuke gani, bayan kun yi daga ƙasa nan inda na rufe, na yi zooming ɗin wayan ne saboda ku fi ganewa. Akwai abubuwa a ƙasa da kayi kana yi wato za ka gani. Zan ma juya wayar domin ku gansu. Wannan shine application ɗina da yake kasancewa. Na cewa da na danna wannan suna cewa wato install ɗinta a wannan launcher.
Tambaya ta, "Do you want to install this application?" Kuma ina danna wato no. Wannan recent app, wato application ɗin da na fi shiga kenan. To amma ina danna za ta koma wacan ainihin launcher tawa, wato wacan tsohuwar launcher, kamar yadda kuke gani yanzu ta koma wa tsohuwar launcher. To yanzu zan ƙara komawa domin je in saka wato launcher da muke amfani da ita, saboda ba da wannan nake so in yi amfani ba. Ina so ne in nuna muku yadda zan mai da ita wato kamar kwamfuta ɗin, kamar yadda na gaya muku. Already na riga na canza launcher, sannan kuma na juya wayar. Kamar yadda kuke gani, ga abubuwan da nake gaya muku da ƙasa, alamar call, ga Chrome, ga alama ta message. Kamar yadda kuke gani, ga ta juya, ga abubuwa nan. To shine amfanin wannan application da ne muku bayanin sa tun a farko, wanda aka yi amfani da shi wajen juya wato shi wato wayar taka a ko ina take, kuma zaka juya ta. Kamar yadda kuke gani, na shiga wannan nan Chrome ne, na shiga wayar ta kuma ta juya kamar yadda nake gaya muku. Yawwa, kai tsaye ba sai na tsaya wani ɓata lokaci ba, bara in fito. Yawwa, yanzu yawwa, ina ba gaba ɗaya dai kun gane dai kan cewa yadda wato ita wannan launcher take. Gabaki ɗaya fuskar wayarka da ma cikin abubuwanka za su koma kamar irin na kwamfuta, yadda za ka yi aiki da ita kamar kwamfuta. Ga wani accessibility da wato computer launcher, inda zan shiga wato in mai da shi wato off, yana off, zan mai da shi on. Kai ma ka tabbatar ka kunna wannan accessibility. Yawwa. A nan ma ga settings, ga remove ad, ga background. Kamar yadda kuke gani, zan iya canza background na wato ita launcher in sa wani hoto. Ga abubuwa nan kala-kala, ga wato desktop close size, ga large icon, ga medium. Na ga dama zan iya saka shi a large ko in sa shi a medium, ko ma dai wanne zan saka shi. Ga su nan dai guda uku, yanzu kowanne zan iya sawa. Yawwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine background. Duk background ɗin da nake so a nan gurin zan iya saka shi domin ta canza ta dawo kalar background ɗin, ba background ɗin da take a da ba. Bara in duba in gani. Yawwa, bara in example da wannan. Kai tsaye kamar yadda kuke gani, ga wannan background ɗin. To ina so in saka shi. Kai tsaye ga ya alamar na da jan abu wato na kada ya wato rufe. Zan cire shi domin in danna, domin na fitar da shi na domin na saka wato wannan wato wallpaper. Kai tsaye da na fitar da shi, kawai zan sa wallpaper. Wannan bana buƙatar sa domin ba. Yauwa, kamar yadda kuke gani, wallpaper ta canza. To amma saboda a tsaye take ba ku gani sosai ba. To don haka yana da kyau. Yauwa, kamar yadda kuke gani, ga ta nan ma ta gama loading, ta canza gabaki ɗaya, amma ba ta fito ba sosai ba saboda waya a kwance take. So dole sai na tashe ta sannan za ku ga wato yadda ta koma, yadda launcher take wato a cikakkiyarta. To za ka iya canza kowane iri ka ga dama. Ni dai na saka wannan ne kawai saboda muku example yadda kowa zai gane yadda idan mutum ya yi install ɗin wani application ya saka abin da yake so. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce wato wallpaper da na canza, wato na saka a wato background. Ga apps nan kamar yadda daman already na riga na nuna muku shi. Ga su nan, yadda kake so da ka danna kai tsaye kawai za ka shiga kai abin da wato kake so. Wannan shine ƙarshen bidiyo na. Ina fata wanda bai danna mun alamar subscribe ba ya daure Ya danna alamar subscribe domin kasancewa tare da ni a koda yaushe. Sannan kuma ya danna alamar ƙararrawa domin idan na saki sabon bidiyo na, ina sakin sabon bidiyo domin ya samu wannan bidiyo. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba. Bisa.